Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar mu, muna sallama a gare ku. Yau mun zo da labari mai daɗi. Na san an kwan biyu ba ku ji mu ba. To ga mu mun dawo, Allah ya dawo da mu lafiya. Idan ba ku manta ba, mun sanar da ku cewa za mu je hutu na ƙarshen zango na ɗaya a cikin shirinmu na Al'ummar Mu Podcast. A yanzu haka mun kammala ɗaukan shirinmu na zango na biyu, kuma wannan shiri za ku ƙayatu da shi. Idan dai kun ji daɗin zango na farko, to zango na biyu ma za ku fi jin daɗin shi. Domin zango na farko mun yi shimfiɗa ne, zango na biyu a nan ne muka tattauna asalin abubuwan da suke faruwa. Kamar misali, mun kawo muku bayani akan matsala ta hauhawar farashi, ya kamata a sarrafa wannan matsala ta bashi, da yadda ake lallaba bashi da kuma guje ma bashi. Kai har ma mun kawo muku maudu'i na yadda za ku koya ma yara wannan ilimi na sanin kuɗi. Sannan kuma mun ƙara faɗaɗawa amfanin kuɗi ba a kanmu kaɗai ne ba, har ga sauran al'umma. Yana da kyau a ce mu yi amfani da dukiyarmu domin al'umma ta amfana da wannan. Saboda wannan dalili muka kawo maudu'i da ya shafi maudu'i na waƙafi, yadda ake amfani da waƙafi a tarihi, wuraren da aka yi amfani da shi da ma tasirin da ya bayar. Bayan haka mun kawo muku yadda za ku tsara kuɗinku gaba ɗaya ta hanyar tattara ilimin da kuka sani tun daga kasafin kuɗi har zuwa zuba hannun jari, ta yadda za ku yi tsari, ku samar da jadawali na tsari wanda zai muku tasiri ga rayuwarku, ya sauƙaƙe muku al'amura. Ƙarshen rayuwa gaba ɗaya dai ana mutuwa ne. Idan an mutu, abin da aka samu a duniyan nan a duniya ake barin shi. Ya ya kamata mutum ya tsara domin ya zama ya amfana, magadan shi sun amfana? Wannan maudu'in shi ma yana cikin wannan zango na biyu. Kai fa in taƙaita muku zance, mun kawo maudu'ai dai masu ƙayatarwa, abin da ya sai wanda ya kalla. Muna fatar za ku kalli wannan shirye-shirye domin amfaninku shine amfaninmu. Idan ba ku yi subscribing wannan tashar tamu ba, ku yi subscribing ma Al'ummar Mu Podcast. Kar ku manta, za ku same mu kuma a shafukan sada zumunta na Facebook, TikTok da ma Instagram. Sannan kuma wannan shirye-shirye duka muna ɗaura su kuma a manhajoji na sauraren sauti da suka hada da YouTube Music, Spotify da ma Apple Podcast. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku yi liking wannan video, kuma danna alamar ƙaraura, saboda duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ku samu sanarwa cewa mun sa sabon shiri, saboda kar ku makara wurin sauraron shi. Wannan zango na biyu zai zo muku a tashar mu kaɗai ta Al'ummar Mu Podcast da ke YouTube da kuma manhajan sauraron podcast na YouTube Music, Spotify, duk da suna Al'ummar Mu Podcast. Za mu fara ɗora muku wannan shiri daga ranar 12 ga watan April in Allah ya kai mu. Daga nan kuma za ku ci gaba da samun wannan shiri a kowace rana Asabar da misalin ƙarfe 2:30 na rana. Ku ci gaba da kasancewa da mu